Sabbin dabarun yaƙi da miyagun laifuka da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin CP Kolo Yusuf ke ɗauka na ci gaba da haifar da kyakkyawar natija ta hanyar kama waɗanda ake tuhuma da aikata miyagun laifuka a sassa daban-daban na wannan jiha. Damƙo wasu mutane su 16 da ake zargin sun gwanance ga aikata laifuka daban-daban da suka ƙunshi ta'addanci, satar shanu, satar mutane don kuɗin fansa da motoci da dai sauran laifuka mata da kama. Ita dai ce nasara ta baya-bayan nan da dakarun rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara suka samu suka kuma baje kolinta. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SC Shehu Muhammad, wanda ya nuna wa manema labarai waɗanda ake tuhumar, ya ce uku daga cikinsu ana zargin su da sace wani yaro ɗan shekara 6 a shayar Bulunku a nan Gusau, inda suka kashe yaron bayan sun karɓi naira 2,500,000 a matsayin kuɗin fansa daga mahaifansa.
Kwamishinan 'yan sanda CP Kolo Yusuf ya haɗa ainihi ƙwararrun masu bincike, ya ba su umarnin cewa waɗanda suka gabatar da wannan mugun aiki a tabbatar da cewa an kama su. Kuma alhamdulillah an kama uku daga cikin huɗu. Ɗayan yana cikin gudu domin ba a san inda yake ba har yau. Amma dai rundunar 'yan sanda tana iya duk abin da za ta iya yi domin ganin cewa shi ma an kama shi.
Haka ma rana ta ɓatarwa wasu matasan su huɗu da su kuma suka sace wata budurwa a hayin Buba da ke nan Gusau suka kuma yi mata fyaɗe. Kazalika da wani da ake tuhuma da fasa shago ya kwashi turame da lesuka da kuma tsabar kuɗi a shiyar Gada Biyu da ke nan Gusau, babban birnin jiha. Sauran su ne wasu matasa biyu da suka gwanance wajen satar motoci da amfani da bindiga, musamman a Kaduna da babban birnin tarayyar Abuja.
Da bindigogi suke amfani. Su azama ita ga kai ka ba su mota. To ka ji irin bayanan da ya yi, kun ji inda suke kai motocin nan, sannan kun ji irin kuɗaɗen da ake ba su idan an kai irin waɗannan motoci.
Haka ma rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ta yi nasarar damƙe wasu hatsabiban 'yan bindiga biyu da ke addabar yankunan ƙananan hukumomin Gusau da Bukkuyum. An dai samu makamai da wasu ababe da ke ƙarfafa tuhumar da ake mutanen, waɗanda dukkaninsu su 16 sun amsa laifukan da ake zargin su da aikatawa.
Kai wane ne ya ɗauki yaron?
Haƙiƙanin gaskiya ni na ɗauki yaro.
To a ina ne ka ɗauki yaron?
A gidansu.
Kai kana da alaƙa da gidan ne?
Mai gidan mai gidana ne.
Me sana'arka?
Sana'a na noma da kiwo, sata nake yi, fashi.
Fashi da makami. To, da me da me kuke sata?
Gaskiya muna satan mota.
Jami'in hulɗa da jama'a rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara SP Shehu Muhammad ya dai ce za a ta sa ƙiyar mutanen a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Jamilu Ibrahim Gusau.